الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 168 cikin wannan sura mai albarka, Suratul A'raf. Yau za mu tashi farkon aya ta 169. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana so ne a ƙara masa bayani dangane da sana'o'in nan kamar haka, wato sana'a ta acaɓa da kuma tuka mota taxi da kuma tuka mota bas. Yace ya taɓa jin na yi bayani a wani shiri na gidan NTA a cikin watan Ramadan, NTA Maiduguri, game da wannan, yake neman ƙarin bayani a kai. Abinda na ce a wancan lokaci shine yarjejeniyar da ake kullawa tsakanin masu ababen hawa da masu tuka ababen hawan na cewa ga mota ta a kowane yini ka kawo 1,000 ko 2,000, ga mashin ɗina a kowane yini ka kawo 700 ko 1,000, lallai ne ka kawo abin da ya karu kuma ya zama naka. Wannan ya saba wa ka'ida, ba haka ya kamata a yi ba. Shi ne abin da na faɗa. Na ce kamata ya a ce a yi yarjejeniya a kan wani kaso cikin 100 na abin da mai mota zai samu. Alal misali, a dukkan naira 1,000 da zai samu, a ce yana da 300 a ciki, ko a ce yana da 250 a ciki, misali yadda kuka yarjejeniya tsakaninka da shi. A kowace 500 yana da 100, a kowace 1,000 yana da 200, ko a kowace 1,000 yana da 300. Wannan yadda kuka yarjejeniya tsakaninka da shi kai mai abin hawa, wannan shine yafi dacewa kuma shine zai fi samun sauƙi a ciki. A dalili idan aka ce kullum sai mutum ya kawo 1,000, to ranar da bai aiki fa, ranar da ya tashi ba da lafiya fa, ranar da ba mota ya yi ni a layin mai fa, ma'ana sai ya je ya nemo kuɗin a wani wuri ya kawo. Sannan kuma ranar da ya samu 10,000 fa, kai ya baka 1,000, shi kuma ya riƙe 9,000. Ranar da bai da koko ba ko bai samu fasinja fa, dole sai ya je ko cin bashi yayi dan ya zo ya kawo maka kuɗin da ya yarjejeniya, shi ko bai da komai. Kaga ya zama wani abu mai kama da caca caca, ko da bai zama caca gaba ɗaya ba. To abin da ya kamata a yi wanda ya zaci da koyarwar addini shine a yarjejeniya akan percentage, kaso cikin 100, nawa ya kamata ka bashi ko nawa ya kamata ya baka. Wannan yarjejeniyar ita ce za ta fi tabbatar da adalci. Domin a yanzu a hakan da ake shi ke sa motocin ba sa karko su lalace, sawa'un sun zama taxi din ko sun zama bus, ko mashin din baya karko ya lalace. Ta yaya? An bani mashin, na san cewa 1,000 zan kawo a yini, zan fita da mashin tun ƙarfe 6 na safe, ƙarshen ta ba zan ajiye mashin ba sai ƙarfe 12 na dare. Na yi overworking din mashin din. Idan da a ce ana tafiya da shi salin alin ba tare da an gajiyar da shi ba, mashin din zai shekara 2 ana hawa, yanzu sai mutu a cikin wata 6 ko wata 7, saboda na sa shi aiki sama da kima. Dan ina son tun da dai 1,000 zan kawo, ya zai in kawo 1,000 nan in samu wata 1,000 a kai, ko in samu 1,500 a kai tawa. A ƙarshen lamari sai ka samu cewa mai tuka mashin ɗin ya fi samun kuɗi sama da mai mashin ɗin. Saboda haka dai akwai dai matsantawa kai sama da kima. Kuma sai ka samu mota ɗaya direbobi uku ne akan ta ko direbobi huɗu. Wannan ya tuka tun da safe zuwa 6 na yamma, sannan ya ba wani sojan haya shi ma ya tuka ta zuwa ƙarfe 10 na dare, wani ya sake tukawa zuwa 12 na dare a manyan garuruka da ake rikawa ba a yi barci ba, irin Kano da sauran waɗansu wurare. To saboda haka sai kaga cewa injinan gaba ɗaya sun lalace sun mutu. To kuma duk abin da komai ya kawo wannan barashin adalci. In na san cewa zan samu aiki daidai wahala, zan samu lada daidai wahala ta, to babu yanda za a yi sai na yi irin wannan zarin da haɗamar wanda in lalata abin hawan shi bai amfana ba, ni ba amfana ba. Wannan shine abin da na faɗa a wancan lokaci. Wannan ta ce dan Allah a yi nasiha ga waɗansu daga cikin mazaje waɗanda suke musayar saƙonni ta hanyar text, wato rubutaccen saƙo a cikin waya ta hannu, kuma galibi za ka ga suna musayar irin waɗannan saƙonni da suke ɗauke da maganganu na batsa tsakaninsu da matayen banza ko da karuwai ko da 'yan matansu. A wani lokacin ma suna musayar hotuna, hotuna na mata a tsirara ko na tsiraici.
Sai mutum ya shiga intanet ya buɗe wani website na fitsara, sai ya downloading ɗin waɗansu hotuna na fitsara ya sa a cikin handset ɗinsa, kuma ya riƙa aika 'yan matansa ko su su aika masa. To hakikanin gaskiya wannan lalacewa ce, ƙarshen fitsara kenan, ƙarshen hasara, dan adam ya samu kansa a cikin wannan hali. Ta ce da yawa daga cikin magidanta wannan ita ce ɗabi'ar su a halin yanzu. Shi yasa idan mutum ya shigo gida baya son ya ajiye wayarsa, yana alwala wayarsa na hamata, yana cin abinci waya na makala a hamata, zai shiga ban ɗaki waya na hamata, ana hira waya na hamata, da an bugo yamma zai ɗauka, saboda baya da gaskiya, yana jin tsoron kada matarsa ta riga shi ɗauka kuma budurwarsa ce ta bugo masa. Haka ne da Allah kuwa? Wannan matsala ce inda matan ma haka ne? To an ce matan ma haka ne, mazan ma haka ne. A hakikanin gaskiya ya yan uwa musulmi, kalmomi da ɗan adam zai furta su da baka ko ya rubuta su da rubutu, sawa'un rubutu na alkalami da tawada ko bairo ko fansir, ko ya rubuta su ta hanyar wata na'urar rubutu, dukkaninsu ababen tambaya ne ranar tashin kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana cikin hadisi ingantacce da yake mashhuri a wajen ku, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yayi imani da Allah, yayi imani da ranar ƙarshe, to ya faɗa alkhairi idan zai yi magana, in ba haka ba ku to yi shiru. Ko dai mutum ya faɗa alkhairi ko kuma mutum ya yi shiru. To wannan faɗin alkhairi daidai yake faɗin alkhairi a baka, daidai yake da rubuta alkhairi a rubuce, sawa'un ta hanyar na'urar rubutu ko ta hanyar alƙalami da tawada. Saboda haka rubuta sharri daidai yake da faɗin sharri, ta yadda idan ka faɗi sharri da bakinka za a baka zunubi, to idan ka rubuta sharri kila zunubin ma zai fi girma, saboda yayin da ka faɗi sharri da baka ba lalle ba ne wani ya maimaita, amma in ka rubuta shi sau yadda aka karanta sharrin, sau yadda aka wato faɗe shi kenan, wato za a faɗe shi so adadi da dama. Ko kai ka rubuta abu da ka zo ka sake maimaita karatun, ka sake faɗin sharri, in ka sake maimaita ka sake faɗin sharri, in ka aika mata ta karanta ta karanta sharri, ta sake karantawa ta sake karanta sharri. Haka in ke ma kika aika masa ya karanta ya karanci sharri, ya sake maimaita ya sake karanta sharri, kila ma zai ajiye a akwatin ajiyar wasiƙu irin waɗannan, tunda kin yi maganganu na fitsara wanda shi a wurinsa ya fi jin daɗin su, ko shi ya miki maganganu na rashin mutunci da batsa, ke a wurin ki su suke ɗauke miki kewa, ki yi ta maimaita sharri, shi yana maimaita sharri, dukkanin ku kuna musayi sharri a tsakaninku. To wannan ita ce ƙarshen hasarar dan adam zai yi a cikin rayuwarsa. Don haka da magidanta da waɗanda ba magidanta ba, don kada a ce magidanta samari ko matasa ko waɗanda ba su da aure su ɗauka cewa a to su ya halatta su yi tun da ba su da aure. Bai halatta mutum ya yi irin waɗannan maganganu waɗanda suka ƙunshi batsa, waɗanda suka ƙunshi musayar hotuna na tsiraicin mata ko na tsiraicin maza ba, ka aika mata ko ta aiko maka, dukkaninsa haramun ne. Allah tsare mu, Allah tsare mana imanin. Hukuncin mazajen da suke barin nauyin gidajensu a hannun matansu, sai kaga magidanci ya bar matarsa ita take ciyar da yara, ita take biyan kuɗin makaranta, ita take ɗaukan sauran ɗawainiya. Wannan ma kuskure ne. Ubangiji ta'ala ya wajabta wa magidanci shi zai ciyar da mutane gidansa. Nauyinka na iyalinka ya shafi ci da sha, ya shafi sutura, ya shafi wurin zama, duk wannan wajibi ne a kanka. Idan an ce iyalinka kuwa ya shafi matanka, ya shafi 'ya'yanka, wannan duk suna cikin kalmar iyalinka. Manzo Allah ce kafa bil mar'i ithman an yudayyi'a man yaqut. Ya ishi mutum laifi a gaban Allah gobe kiyama a kama shi da laifin ya tozaltar da wanda yake ciyarwa. A madadin ka ciyar da ɗanka sai ka ƙi, ka yi sakaci, ka ƙyale shi a hannun matarka, ka biya mata kuɗin makaranta ko ta boko ko ta islamiyya, ka ƙyale mace ce za ta yi. A madadin ka yi masa tufafi ko kai wa ƴarka tufafi, ka ƙyale matarka ce za ta yi, da hujja tana aiki ko tana sana'a tana ɗorawa ƴaƴan talla. To kai me amfanin ka? Me ya baka lasisi ka zama magidanci in baka iya kawo shi ne? Ai hujjar ka zama magidanci shine cewa zaka iya kawo cefane, sannan kuma zaka iya ba da wurin zama naka ko na haya, sannan zaka iya kawo sabulun wanki da na wanka, sannan zaka iya ɗaukar ɗawainiya idan an yi rashin lafiya, sannan zaka iya kawo sutura, sannan zaka iya ƙosar da yunwar matarka ta ɗa namiji in tana jin yunwar ɗa namiji ga ka. To wannan shine hujjar kasancewarka namiji magidanci.
Sai ka faɗa abin da ka ga dama a cikin gida, kai ne shugaban gwamnati. In ba ka iya wannan, waye ba ka gwamnatin? Ba ka da ta cewa, ba ka da hus, ba ka da as. To dan Allah, in dai ita za ta kawo abinci, ta kawo sutura na yara da na komai, yanzu dan Allah ya kamata ma in za ta tafi unguwa ta tambaye ka? Eh, a shari'ance wajibi ne ta tambaye ka, amma dai sai ta ji ba nauyi. Menene alfarmar da ta kake da shi da za ta tambaye ka? Ko magana za ta yi maka, sai ta ji ba za ta iya kwantar da harshenta ba, dan akan ƙasar ta take yawo da kafarta, ba akan ƙasar ka ba kai. Alfarmar kanta take ci, ba alfarmar ka ba. Don haka wannan bai dace ba. Ubangiji ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kalmar al mauludi lahu akwai mu'jiza ta Alqur'ani a ciki. A madadin a ce wa alal walidi, wajibi ne akan uba, rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ciyar da mata da ya musu sutura su da ƴaƴansu bil ma'ruf, ta hanyar da ta dace, kada ya musu kauro, kai ya almubazzaranci. A madadin a ce haka, sai aka ce wa alal mauludi lahu, dan ta iya wa wata rana uba yana nan, wata rana baya nan. Sai ya zanto al maulud lahu kalma ce mai faɗi, ta shafi uba ɗin kansa, ta shafi kaninsa, ta shafi wansa, ta shafi duk wanda zai iya zama a madadinsa. Domin idan Malam Sa'idu yayana ne, sai matarsa ta haihu, sai na zo na baku labari, na ce ai an yi mana haihuwa. Sai ku ce waye haihu? Sai na ce matar wana. Sai ku ce a Allah raya. Za ku yi musu ku ce ba ku aka yi wa haihuwa ba? Kaga na zanto al-maulud lahu kenan. Idan matar kani na ta haihu, sai na zo na baku labari, ce alhamdulillah yau an yi mana haihuwa. A ce ah, matar ka ce ta haihu? Ce a matar kani na. A to Allah sun yi albarka. Kaga ba za ku yi musu ba, ma'ana na zama al-maulud lahu. Uba al-maulud lahu ne, kanin uba, wan uba, uban uba, kaka kenan, duk al-maulud lahu ne. Duk wanda yake yana daga cikin al'asaba, dangi na wajen uba, masu faɗa aji, al-maulud lahu ne. Idan uba ya kasa ciyar da 'ya'yansa, waɗancan su yi taron dangi su ciyar masa. Idan uba ya kasa biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa, ya zama wajibin waɗancan in suna da hali su biya masa. Idan uba ya kasa ɗaukan ɗawainiya na kiwon lafiyar iyalinsa, ya zama wajibi waɗannan su yi. Idan ya ƙi, su tutsiye shi. Idan yana da kuɗi ya ƙi, su karɓa da ƙarfi, ko su kai shi kotu, alƙali ya kwata a bashi, ko su biya su ce bashi muke binka, su je kotu su ce mun ciyar da iyalinsa bashi, dan yana da akwai. Alƙali ya kira shi a kwata da ƙarfin tsiya. Idan ya ƙi, ma'aikaci ne, a je a haɗa kai da ma'aikatarsa, a kowane wata a zare daga cikin salari ɗinsa ana kawowa kotu, ana bai matarsa tana ci, tana ciyar da iyalinta. Wannan shine ka'ida ta addinin Musulunci. Amma abin takaici da bakin ciki, sai mutane su ƙyale iyalin su cikin halin kakanika yi, mace ta faɗi ta tashi, ita ce ciyarwa, ita ce shayarwa, ita ce kuɗin makaranta. Kai kuma kana zaune, inuwar safa daban, inuwar yamma daban, a can ana ludo, a can ana karta, a can ana shirme, a can ana kwado. Me amfanin ka? Ma'ana kai baka jin kunya ma? Ai alfaharin ɗa namiji ya ciyar ba a ciyar da shi ba, alfaharin ɗa namiji ya bayar ba a bashi ba, alfaharin ɗa namiji zanto shine shugaba a gidansa. Ba ka iya karɓar shugabancin gidanka sai in kana iya yin komai daidai samunka. Magana ta ƙarshe ko tambaya ta ƙarshe da wata uwa ta rubuto, ta ce dan Allah a yi wa mazajenmu nasiha dangane da rashin godiya. Za ka ga mace tana ta yin aiki dare da rana, amma namiji baya gode mata. Wata kuma ta yi kwalliya tana ta ƙoƙarin yi masa ihsani, baya kallanta ma ya ba mata, baya ba ta ƙwarin gwiwa, sai ya ta kushe ta. Haka ne? A hakikanin gaskiya, in dai har haka ne, to kan ba a kyauta ba. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nas. Dukkan wanda bai gode wa mutane ba, to ba zai gode wa Allah ba. Ma'ana ana son dukkan wanda ya min ihsani in gode masa. Daidai da nace ina jin kishirwa, ta miƙo mun ruwa, sai in ce jazakillahu khairan, Allah saka miki da alkhairi. Addu'a ce, zan ba ta ƙwarin gwiwa kenan, za ta ji daɗi. A'a, ta gama girki da wuri, jazakillahu khairan. Ta yi wani abu, jazakillahu khairan. Ta yi wani ihsani kaza, ta yi kwalliya, wallahi kin yi kyau. Ta yi ado, kai kayan nan sun yi miki kyau kamar wata sabuwar amarya. Ma'ana dai ka rinka dan koda ta kana zuga ta, yana da daɗi, sai ta samu ƙwarin gwiwa. Don abin da wata ta rubuto ta ce wallahi a wata sai ta yi nau'ikan kitso so huɗu so biyar, ta yi ƙunshi design daban-daban, kala daban-daban, so huɗu so biyar, wallahi mijinta bai taɓa kallo bai ce ta yi kyau. Wannan kan gaskiya kuskure ne. Idan ba ka faɗin haka, duk wanda idan matarsa ta yi kwalliya ba zai ce ta yi kyau ba, Duk wanda idan ta yi kitso ba zai ce ta yi kyau ba, duk wanda idan ta yi lalle ba zai ce ya yi kyau ba, wallahi matarsa za ta rinka yawan fita unguwa. Ka'idar mace kenan, ita abin da take so a kalle ta a ce ta yi kyau, ko da wasa ne ko ba da gaske kake ba, ka ce ka ke yi kyau, ka riga ka biya. Babu yanda za a yi ta yi kitso kuma kai baka yi kitson ba, sai ta yi hasaran kuɗi. Amma ka kitson nan ya yi kyau, wa ta miki wannan kitson? Da Allah ga 200 ki kara mata, ai ya fi ƙarfin yadda ki. To ita tana ganin bata yi hasaran kuɗinta ba. Amma ta yi kitso, ta cire ɗan kwalin da gangan, baka ce komai ba, ta ƙyale fanka ta ɗauke, wallahi ta yi hasarar kuɗinta. Ta yi lalle, ta miƙe hannun, ta yi haka da shi, ta yi haka da shi kamar tana nuna ma wata, baka ce komai ba. Wallahi wannan yana karyawa mata gwiwa, yana karya mata gwiwa. Wai waɗansu sai su ga cewa tunda an daɗe ai maganganun soyayya sun tsufa. Wa ce maka soyayya tana tsufa? Soyayya ba ta tsufa, soyayya har mutuwa ake da ita. In kana so ka gane soyayya ba ta tsufa, kana ganin kai dattijo ne yau kuna da shekaru 20, shekaru 30 kai da matarka, sai mata kai wallahi wancan na ji ina ƙara sanki, ka gani za ta yi kuka ne ko za ta yi dariya, za ta ɓata rai ne ko za ta saki fuska, za ta yi walwala ne ko za ta ci mur ta yi fuska shanu. Kalmar soyayya ba ta tsufa. Da haka ya kamata ka faɗa matarka ita, kuma ba ka faɗa matarka ba za ka faɗawa. Ya kamata kuna musayar wannan kalmomin kai da ita, ya kamata ka ƙarfafi gwiwarta. Ta yi ado, ka ce wallahi kin yi kyau, ta yi kaza, duk abin da ta yi, ta yi girki ya yi daɗi, ka yi santi ko irin na wasa ɗin nan ne, ko da wasa, wannan zai ƙara mata ƙwarin gwiwa, gobe sai ta maka abin da ya fi wannan daɗi, kai za ka fi kowa cin riba. In kai wannan kai za ka fi kowa cin riba. Amma ka kushe ta, ta yi abu, kushe ta, ta yi abu, kushe ta, ba kuma abin da mata suka fi jin haushi illa ka ce mata ta tsufa, ko ta tsufan fa. Wai wani in ta yi masa magana sai ce da Allah ke kuma har yanzu bayan an riga an kwan biyu, ai ka riga ka kashe ta da ranta. Wallahi gani take kamar ka ɗinka likafa ne ka daura mata a jika, ka ce mata ta tsufa. Ba abin da mace ba ta so a duniya ka ce mace ta tsufa, ko ta tsufan kuma. Shi yasa wani mai hikima ya ce babu ƙwararre ta fuskar diflomasiyya irin wanda zai cewa da mace, na san shekaran haihuwarki amma na manta ko nawa ne. To ƙwararre ta fuskar diflomasiyya, zan iya tuno shekarar da aka haife ki amma na manta shekarun nawa ne. Ma'ana ka mai da ita yarinya kenan, amma kana mata kidayar shekarunta, to ai ba za ku shirya ba. To Allah sa dai kun gane. Saboda haka dan Allah ku rinka yaba musu, ku rinka yi musu godiya idan sun yi ihsani, kuma ku rinka yi musu kyauta lokaci bayan lokaci. Yanzu ana dab da zuwan sallah, bayan ka riga ka yi mata ɗinkin sallah, kuma sai ka ware wani kuɗin kashewa ka bata na sallah, na barka da sallah. Sannan kuma ka bata wanda za ta yi zumunci da su. Yara za su shigo gida barka da sallah, yan can su shigo an yi musu ado barka da sallah, ƴaƴan yayyanta, ƴaƴan kannanta, kai ma ƴaƴan yayyanka da kannanka, da ƴaƴan abokananka, da ƴaƴan ƙawayenta. Shikenan sai a zo gidanta a fita ba ko kuma da za ta bayar. Amma idan ka ɗaya canji ka bata, ka ɗaya ƴan matsabbai ka bata, wannan barka da sallah ki raba yara barka da sallah, ma'ana ka fishe ta kunya. Ana biki a dangi ka ɗan bata kuɗin kashewa, ka fishe ta kunya. Duk wannan yana daga cikin abin da ke ƙara daɗin zama. Kuma wannan abin da zaka yi shine abin da zai mai da kai cikin mafificin al'umma, tunda manzon Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafificin ku shine wanda ya fi ku kyautata wa iyalinsa, ni kuwa na fi ku kyautata wa iyalina. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ba mu ikon aikatawa. Mun tsaya ƙarshen aya ta 168. Wa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihun wa minhum duna zalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Za mu tashi aya ta 169. Na manta yin sanar da ku cewa akwai wani bawan Allah da Allah madaukakin sarki ya arzuta mu da shi cikin addinin musulunci. Ba wai cikin wannan Ramadana ba, tun waɗansu 'yan watanni da suka wuce baya, daga ƙasar Gwoza yake. Tun farkon Ramadana ɗin nan da shi muke tafsiri. Da fada ne shi, fasto ne shi, ya shigar da mutane da dama cikin addinin Kiristiyaniti. Daga baya Allah ya shirya da shi zuwa ga addinin musulunci. Yanzu yana nan cikin garin Maiduguri yana karatun addini, Qur'ani, hadisi, fiqh, tauhidi a Imam Malik Islamic Center, wato cibiyar yada addinin musulunci ta Imam Malik. Saboda haka kullum ko muna tare shi wajen tafsirin nan, saboda matsayinsa mu ga cewa ya dace ya shigo sahun gaba. Muka keta ka'idan protocol din tafsirin nan dan muka ƙetare hafizan Qur'ani, muka sashi a gaba, gashi nan a gaban babban hafizin Qur'ani, shine Malam Dawud. Malam Dawud, Allah saka maka da alkhairi, Allah Ya raya kamu da mu cikin addinin musulunci. Bismillah malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, sai waɗansu mamaya suka maye gurbin waɗancan da suka shuɗe baya a tarihi. Warisul kitaba, wato fa khalafa min ba'dihim khalfun warisul kitaba, sai waɗansu mamaya suka mamaye gurbin waɗancan da suka wuce na baya a tarihi. Warisul kitab, waɗanda suka gaji littafi, sun gaji littafin attaura ko littafi cikin littattafan da aka saukarwa da annabawan Banu Isra'il, tunda al'umma ta Banu Isra'il suna ɗaya daga cikin waɗanda aka fi aiko annabawa a cikinsu sama da kowa. Shi yasa aka tunatar da su da wannan ni'ima ta Allah madaukakin sarki ya sanya annabawa da yawa a cikin su. Iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Da haka idan an ce warisul kitaba, sun gaji littafi, ko dai littafin at-taura, ma'ana sun gaje shi daga hannun malamansu, su kuma daga wajen malamansu, su kuma daga wajen malamansu, su kuma daga wajen almajiran da suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam. Ya'khuduna arada hadha al-adna, ya'khuduna arada hadha al-adna, suna karɓar dan wani abu mai fa'ida makusanci na nan wannan gidan duniya tamu. Idan an ce arab, yana ɗaukar ma'anan ash-shay'u alladhi la yadum, ash-shay'u za'il, abin da baya dawwama. Wato sukan karɓi dan wani abu da ake ba su dan su ɓoye gaskiya da ke cikin littafin, a madadin bayyana ta ga mutane sai su ɓoye ta. Shine ya'khuduna arada hadha al-adna wa yaquluna, suna masu cewa sayughfaru lana, ai ba komai, za a gafarta mana. Rahamar Allah tana da yawa, gafararsa tana da faɗi. Wa in ya'tihim aradun mithluhu ya'khudhuhu, idan wani abin mai idan wata fa'ida ta gidan duniya ta zo musu makamancin wanda suka karɓa a da, sai kuma su sake karɓa a yanzu karo na biyu dan su ɓoye gaskiya irin yadda suka karɓa na suka ɓoye gaskiya. Ma'ana duk lokacin da ake son su yi fatawa da ta dace da son zuciya, sai a ba su wani abu, ko a ba su da sunan sadaka, dan ba za a ce cin hanci aka ba su ba, sai su ɓoye gaskiya. Idan masu mulki sun ba su, sai su ɓoye gaskiya. Idan mawadata sun ba su, sai su ɓoye gaskiya, ba za su iya fitowa fili su musu bayani ba. Sai Allah ce alam yu'khadh alaihim mithaqul kitab, shin ba riga an riƙe alƙawali da su ba a cikin littafin da aka saukar a kansu? Allah ya qulu ala Allah illa alhaq, kada su faɗi wata magana game da Ubangiji sai magana ta gaskiya. Wahayin da Allah ya saukar su faɗe shi daidai wa daida, babu ƙari babu rage. Dan mai yanzu suke karɓar waɗansu kayayyaki na fa'idar duniya dan su ɓoye gaskiya ko dan su samu shugabanci a wajen jama'a? Alam yu'khadh alaihim mithaqul kitab, shin ba su yi alƙawari ba a riga an riƙe alƙawali a kansu ba a cikin littafi Allah ya qulu ala Allah illa alhaq, kada su faɗi wata magana game da Ubangiji sai gaskiya. Wa darasu ma fihi, kuma sun karanta abin da ke cikin littafin. Wa darul akhiratu, lalle gidan lahira, khairul lil ladina yattaqun, shine mafi alkhairi ga dukkan waɗanda suke da takawa, suke jin tsoron Allah. Afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba, ku malaman ahlul kitab ko ku malaman yan mishan ko ku malaman Yahudawa, ba za ku hankalta ba cewa duniya kaɗan ce in an kwatanta ta da lahira? Domin duniya farau ce, ƙarau ce, amma lahira kuwa tana da farko amma ba ta da ƙarshe. Dan saboda haka ya kamata mutum ya fifita abin da zai samu na sakamako a wajen Allah a ranar tashin kiyama sama da abin da yake ganin zai samu ko na girma ko na matsayi a nan gidan duniya idan ya ɓoye wa mutane gaskiya. Abin da aya take nufi kenan.
Abin nufi dai, bayan waɗancan da suka yi zamani da Annabi Musa sun shuɗe, an samu waɗanda suka mai gurbi, sai suka bi tafarki wanda yake bai dace ba. Shine fa khalafa min ba'dihim khalfun. Idan an ce khalf, ana nufin mamaya. Wani lokacin akan yi wa lamun din dauri, fa khalafa min ba'dihim khalfun, kamar yadda yake a nan gurin. Wani lokacin kuma akan yi masa fataha a ce khalafun. An bambanta su ta fuskar ma'ana. Idan an ce khalfun, mamaya waɗanda suka biyo baya waɗanda ba su yi alkhairi ba. Amma idan an ce khalafun aka yi masa fataha, mamaya waɗanda suka biyo baya ta hanyar aikin alkhairi, sai su zanto kamar ka ce wallazi na tabauhum bi ihsanin kenan. Amma waɗanda suke sun bi baya ba da aikin kirki ba, to kenan wallazi na tabauhum bi ghairi ihsanin kenan. Shi yasa can cikin suratul Maryam aka ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. Wallazina yumassikuna bil kitabi, wannan ita ce qira'atul jumhur. A wata qira'a wallazina yumsikuna bil kitabi, ko ka ce yumsiku ko ka ce wato yumassiku, duk ɗaya ne. Yumassikuna bil kitabi, waɗanda suke riƙe da littafin Allah karkadam da hannunsu da ƙarfi ba tare da sun yi sakaci da shi ba. Wa qamus salata, wato ainihin suke tsayar da sallah daidai wa daida. Inna la nudhi'u ajra al muslihin, to lalle mu ba ma tozalta ladan waɗanda suke kyautata aiki, waɗanda suke kawo gyara a cikin al'umma. Duk mai ƙoƙarin kawo gyara yana ƙoƙarin gyara aqidun mutane, yana ƙoƙarin gyara maganganunsu in suna mummuna ya sa su rinka yin kyakkyawa, yana ƙoƙarin gyara ayyukansu daga mummunan aiki zuwa ga kyakkyawan aiki. To duk mai yin irin wannan cikin maza ko cikin mata, ba ma tozalta ladansa. Inna la nudhi'u ajra al muslihin, lalle ba ma tozalta ladan masu aiki. Kamar yadda nace, ko ka ce yumassikuna ko ka ce yumsikuna, ko wace qira'a ce mutawatir. Shi wannan lafazi na amsaka yumsiku ko masaka yumassiku, wani lokaci ya ta'adda bi nafsihi, wani lokaci kuma ya ta'adda bi wasita. Idan an ce ya ta'adda bi nafsihi, yakan buƙaci mafa'ulan bihi mansub kai tsaye ba tare da wani harafi a tsakiya ba. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wa yumsiku samaa an taqa'a ala al ardi illa bi idnihi inna Allaha bin nasi lara'ufur rahim. Kaga a nan ta'adda bi nafsihi, ya buƙaci mafa'ulan bihi kai tsaye ba tare da wani harafi ya shiga tsakiya ba. An gane ko? Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziz al-hakim. Ya buƙaci mafa'ulan bihi kai tsaye ba tare da an samu wasita ba. Amma a nan gurin wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamus salata inna la nudhi'u ajra al-muslihin fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim am atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikun. Kaga ɗin nan yayi buƙaci mafu'ulan bihi mansub amma bi wasitati harfil ba, ta hanyar harafin ba. Ta fuskar ma'ana, idan ya buƙaci mafu'ulan bihi mansub da kansa ba tare da harafin ba ba, wato ma'anarsa ba ta da ƙarfi irin in ya buƙaci mafa'ulan bihi mansub tare da harafin ba, ya fi ƙarfin ma'ana. Idan an ce yumsiku bihi, rukun ya fi ƙarfi sama da a ce yumsikuhu. Amsaka bihi, rukun ya fi ƙarfi sama da a ce amsakahu. Ina fata an fahimta. To amma idan ka faɗi wannan, abin da zai haifar shi ne Ubangiji ta'ala ya ce fastamsik billazi uhiya ilayk, rukun da manzon Allah zai yi da wahayin da aka saukar masa kenan ya fi ƙarfi sama da rukun da Allah yake yi wa sammai, dan ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda, bai ce ba yumsiku bis samawati wa bil ardi, bai kawo ba ba. To sai malamai suka ce a'a, bambancin a nan guri shine wane ne yake riƙe abu da ƙarfi karkadam, wanda baya shakkar kuɓucewarsa ko wanda yake jin tsoron kuɓucewarsa? Mai jin tsoron kuɓucewa. To shi yasa in an kawo fi'ilin ga wanda ba Allah ba sai a kawo ba. Wallazina yumassikuna bil kitabi fastamsik billazi uhiya ilayka fahum bihi mustamsikuna. Dan saboda dan adam na jin tsoron kare kubuce idan ya riƙe, amma tunda Allah baya jin tsoron kubuce ba kawo ba'un ba. Inna Allah yumsiku samawati wal arda wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al ardi illa bi idnihi Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Duk dai wannan wasa ƙwaƙwalwa ne dangane da abin da ya shafi ka'idoji na harshen Larabci wanda suke taimakawa wajen fahimtar Alkur'ani, musamman ga ɗaliban ilimi. Wata 'yar uwa ta rubuto text take cewa kakan tsananta da yawa wajen bayani, tun muna fahimta har mu daina fahimta. Saboda haka matakin da kake ɗauka yayi sama da yawa. Nace bai yi sama da yawa ba, ina magana ne da mutane da yawa. A ciki akwai almajirai iri na, ga su, ga su, ga su, waɗansu su da hafizan Alkur'ani ne. In na jawo aya ba daidai ma za su gane, wani lokaci in na ja za su karasa. To wannan suna buƙatar in ƙara musu wani abin da ya tsara wanda zan baki, wanda zan bata, wanda zan baka, kai da baka kai nasu ba. Saboda haka lokacin da nake magana da su zaki ji baki fahimta, in ina magana da ke su za su fahimta. In na yo ƙasa ƙasa na daɗe sai su ji sun gaji, gara in yi gaba. In na yi sama ke kuma sai ki gaji. Bayan da na iya ni ɗan adam ne, sai in yi kwan gaba in yi kwan baya, ko ba haka ba? Ubangiji ya ce me? Walladina yumassikuna bil kitabi wa aqamus salata inna la nudhi'u ajra al muslihin. Aya ta gaba.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Wa iz nataqana aljabala, duk lokacin da kuka ji iz, to ana kaddara uzkur kafinta. Idan matambayi ya tambaye ka menene dalilin ka akan haka, kana da ayoyi cikin Alqur'ani da an kawo uzkur din a sarari sannan aka kawo iz. To da haka duk inda aka kawo iz babu uzkur, to sai ka kaddara ta. Wazkur akha adin iz anzara qaumahu bil ahqafi wa qad khalat an-nuzuru min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. إن في أكن سيئسا أي ماراني. واذكروا إذ أنتم قليل، واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم، واذكر أخا عاد إذ أنذر. Kaga an ce uzkur sannan iz. To da haka duk inda iz take ko da ba uzkur din, in ka zo tafsiri dole ka kaddara ta. Ubangiji ya ce wa izna taqanal jabala fawqahum, ma'anar zancen wazkur izna taqanal jabala fawqahum. Ina son kun fahimta. Ka tuna musu lokacin da muka ɗaukaka dutse fawqahum saman su. Akan ce na taqa shay'a ana nufin rafa'ahu, in ya daga abu. Na taqanal jabala fawqahum, muka ɗaukaka dutse a saman su, ka annahu zullatun, kai ka ce girgije ne. Lokacin da suka saba wa Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ya umarci mala'ika ya ɗauki wani gingime man dutse ya riƙe a kansu, bisa ga cewa ko ku yi riko da abin da Annabi Musa ya kiraye ku zuwa gare shi, ko a saki dutsen ya faɗo a kanku. Wa dhannu annahu waqi'un bihim, suka zaci cewa lalle dutsen zai faɗo a kansu, ko suka sami yaƙinin cewa in har sun ƙyale an tafi a haka ba tare da sun yi imani ba, ba tare da sun miƙa wuya ba, to dutsen zai rikito a kansu. Aka ce da su khuzu ma atainakum bi quwwa, ku riko da abin da muka baku na littafi bi quwwa, da ƙarfi, wazkuru ma fihi, ku tuna abin da ke cikin sa, tunawa ta yin aiki da shi, tunawa ta yin wa'azi da shi, tunawa ta faɗakar da shi da yaɗa ilimin sa tsakankaninku, la'allakum tattaqun, dan ku zanto masu takawa. Har sai da aka faɗa musu haka sannan suka yadda. To kaga nataqanal jabala bi ma'ana rafa'anal jabala, tunda Allah ce wa iz akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Kaga rafa'na fawqakum at-tura ai daidai ke da nataqanal jabala fawqahum ka'annahu zullatun. Dan haka dai wannan shine abin da aka yi wa banu Isra'ilawa saboda taurin kansu, har sai da suka ga dutsen an daga shi suka tabbatar in ba su mika waya sun yi imani ba za a sa mala'ika ya saki dutsen ya rikito a kansu don su mutu. Sannan suka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun yi da'a, mun ji za mu yi biyayya, mun ji za mu yi biyayya ga Annabi Musa alaihi salam. Ku tuna wannan lokaci, ku tuna wannan abin da ya faru, ɗaya ne daga cikin ababai na tarihi da ke nuna taurin kan Yahudawa. Ai babu wata al'umma da aka ba mu labarin an yi mata haka sai da aka yi hakan sannan ta yi imani in ba ku ba.
Ma'ana ana tunatar da kai Yahudawan yanzu, kana da abin da zaka faɗa musu cewa in ba Yahudan yau ya yi taurin kai, to kakannin kakanninsa na da haka dama suka gada wajen yawan taurin kai da bijirewa. Da haka Qur'ani ke kawo labarin su don ya labarta mana su mu san halayensu. Sai Allah ce:
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Wa iz akhadha rabbuka min bani adama, kaga abin da na faɗa a can ba sai na maimaita shi ba nan. Tunda lokacin da Ubangijinka subhanahu wa ta'ala ya riki alkawali daga banu Adam, su ne ‘ya'yan annabi Adam, gaba ɗayan mu nan mu mutanen duniyar yau, farare da bakake, da waɗanda aka halitta kafin mu tun daga farkon duniya zuwa yau, da waɗanda za a halitta bayan mu har ya zuwa tashin kiyama, gaba ɗayan ‘ya'yan annabi Adam, dan bani Adam ya shafi kowa da kowa, fari da baki, da wanda yake balarabe da wanda ba balarabe ba. Allah ya riƙe alkawali daga gare su min zuhurihim, daga gadon bayan su, zurriyatahum, ya riƙe alkawalin zurriyarsu, wa ashhadahum ala anfusihim, ya shaidar da su akan kawunan su, su zamewa kansu shaida kan alkawalin su. Yace da su: alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba da na cancanta ku bautata min ba tare da kun sanya min kishiya ba? Qalu, gaba ɗayan mu sai muka ce bala, eh lalle Ubangiji kai ne Ubangijinmu da ka cancanta mu yi bauta a gare ka. Shahidna, mun riga mun shaida tun daga kan harshe har cikin zukatanmu, mun shaida kai ne Ubangijinmu da ka cancanta mu yi maka bauta. Allah ya ce ya riƙe wannan alkawali da mu saboda mai an taqulu yawmal qiyama, dan kada ku zo kuna cewa a ranar tashin kiyama inna kunna an hadha ghafilin, mu mun kasance a gafale dangane da wannan alkawali, ba taɓa yi da mu ba. Shi yasa sai Allah ke tunatar da mu yayi da mu, kar a tashi a kiyama wani bai bautawa Allah ba, Allah ce ba kai alƙawarin zaka bauta ba, ka ce ya Allah ko alama, sai Allah ce a na tunatar da kai, in da na yi alƙawarin da kai a lokacin ka manta, daga baya ai na saukar da littafi kuma na turo da manzo kuma an same ka an maka wa'azi dan tunatar da kai wancan alƙawarin na fari. Ban mu'amalance ka ba alƙawarin fari sai da na jaddada shi ta hanyar saukar da littafi da turo da manzo. Dan haka dan karkace wannan shi yasa sai Allah ya turo da manzo kuma ya saukar da littafi. Aw taqulu, ko kuma kar ku zo kuna cewa inna ma ashraka aba'una min qablu, iyayenmu da suka gabace mu a da su ne suka yi shirka, wa kunna zurriyatan min ba'dihim, mu kuma ƴaƴa ne da zurriya da muka kasance a bayan su, su suka farar mu sai muka yi koyi da su, inda sun yi tauhidi to da mun yi, amma tunda suka yi shirka sai muka bi su, da haka mu ba mu da laifi. To ba za ka faɗi wannan ya zama ma hujja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba, tunda Allah ya saukar da littafi, ka kafa hujja cewa haka na samu iyayena da kakannina, wannan ba hanzari ba ne, ba hujja bace karɓaɓɓiya. Dan haka afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, kar ku zo kuna cewa shin Allah ka halakar da mu a sakamakon abin da mabarnata suka yi kafin mu, mu muka zo daga baya muka gani muka yi koyi da su, ai mu ba mu da laifi, su waɗanda suka farar da laifin su ne suke da laifi. Ubangiji ta'ala dai ya riga ya yanke wannan hanzari, dan adam ba zai iya faɗarsa ba gobe kiyama, in ma ya faɗe shi to ba zai zama uzuri karɓaɓɓe ba, tunda an riga an saukar da littafi kuma an saukar da wahayi. To a nan gurin malaman tafsiri sun yi maganganu guda biyu wajen fassara wannan aya. Alƙawalin da Allah ya ɗauka dangane da 'ya'yan Adam, shin alƙawali ne wanda ya magana shi da su baki da baki bilisanil maqal, ko kuma alƙawali ne wanda ya yi magana da su bilisanil hal? Akwai abin da Laraba ke kira lisanul maqal, a yi magana harshe da harshe ko baki da baki. Akwai kuma abin da ake kira lisanul hal, Motsi na ya nuna na yi maka magana, amma baki na ban ce da kai komai ba. Duk lokacin da ka zo kana rabon wani abu, kana neman wa zai karɓa, sai ne haka da hannu, me nake nufi? Ba ni, amma ba da baki na faɗa ba. To wannan ya zama lisanul hal ne, ba lisanul maqal ba, lisanul hal kenan. Waɗansu malamai suka ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana da dukkan halitta ne, mu banu Adam, ta hanyar lisanul hal, wato ba magana baki da baki ba, a'a, ya ɗabi'antar da mu gangan jikinmu da yanayin halittarmu na nuna cewa ba mu muka yi kanmu ba, ba kuma iyayenmu suka yi mu ba, lalle akwai wanda ya yi mu, kuma wanda ya yi mu nan yana cancantar bauta. In mun tashi da safe rana ta hudo, faɗuwar da inuwar mu take yi a sashin yamma na nuna yin sujada ga Ubangiji, sawa'un da niyya ko ba niyya, tau'an aw karhan, bisa ga da'a ko ba ga da'a ba. Lokacin da rana kuma ta yi yamma, inuwar mu ta faɗi gabas tana sujada ga Ubangiji. Kaga nan gurin sallamawa ce muke yi a aikace cewa Allah ne ya cancanta a bautata masa, duk da cewa kila waɗansu mu su kangare da harshe, su kangare a aƙidarsu, a aiki su kangare, amma ginin jikinmu na nuna cewa akwai Allah. Domin dan mai gashi zai tofo a ka, inda za a huda kuma ba za a ga inda gashi yake tare a cikin kan mutum ba. Lalle akwai wanda ya tsarar da shi, shine Allah. Wannan sallamawar gangan jiki ne cewa akwai mai tofo da gashi a cikin jiki. Dan me farce ke fitowa a yatsun hannu da na kafa, idan an yanka yayin yatsa din ba za a ga farce ba a ciki? Wannan sallamawar gangan jiki ne da yardar gangan jiki cewa akwai ubangijin da ke tsiro da yatsu, a yake tsiro da farce a cikin yatsu. To kaga wannan lisanul hal kenan. Halittar mu ta yarda akwai Allah, ta yadda za mu zo muna yara mu girma mu tsufa ko mu mutu, ta yadda ba ma dawwama, ta yadda kuma duniyar ba ta gudana a yadda muke so sai a shi yadda ya so. A wayi gari a yi ruwa ko da mutum baya so, sannan kuma wani lokacin a ƙi ruwa kuma kana so ina so, sannan kuma ka matsi gari ya waye ya ƙi wayewa dan ba kai kake kawo wayewar garin ba. Wani lokaci kuma kana jin wahala, kana jin kishirwa da yunwa, ka matsi rana ta faɗi ka sha ruwa ka yi buɗe baki, kuma ranar ta ki faɗuwa ko baka da ikon jawo ta. Ashe kenan akwai mai gudanar da kai. Wannan duk lisanul hal. Shi yasa Allah ce wa fi anfusikum afala tubsirun. A karan kawunan kuma akwai ayoyi da ke nuna samuwar Allah, dan kun riga kun san ba ku kuka yi kanku ba. Afala tubsirun, shin ba za ku lura ba, ba za ku sanya idanu na basira ko hanga ko hararo ko gane hakan ba? Ina fatan kun fahimta. Wannan dai duk so nake wai in yi bayanin menene lisanul hal a wajen malamai. Suka ce faɗin Allah ta'ala ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nar hum khalidun. Shahidina ala anfusihim bi lisanil hal ne la bi lisanil maqal. Suna shaidawa kansu su kafirai ne. Abu Jahil ya yadda ya zo ce shi kafiri ne? Ba zai ce haka ba. Haka duk kafirai ma ba za su ce su kafirai ba ne ba. Idan ka cewa wani kai arne, ya ce a shi ba arne ba ne ba, shi mabiyi ne. Kai kafiri ne, shi ba kafiri ba ne, shi mabiyi ne. Ma'ana ba zai yadda bai zanto shahidan ala nafsihi bil kufri, amma lisanul hal ɗinsa ya nuna haka. Ina fata an fahimta. Lisanul hal ɗinsa ya nuna haka, don gashi ya fito a kansa, farata sun fito a yatsun hannunsa da na kafarsa, ya tabbatar cewa wanda ya riƙa a matsayin abin bauta ba shi ya fito da faratan ba, ba shi ya fito da gashin ba, ba shi ya saukar da ruwan da ke sha ba, ba shi ya tsirar da amfanin gona da yake ci ba. To dan me ya riƙe shi a matsayin bauta? Dan me yasa shi ya zama kishiya ga Allah, ko ya jingina shi ya zama da ga Allah? Dan me? Ashe lisan hal ɗinsa ya yarda cewa akwai Allah, ya yarda abin da yake kafirci ne a lisanul hal la bi lisanul maqal. Ina fata an fahimta. Innal insana li rabbih lakanut wa innahu ala zalika la shahidun bi lisanil hal kenan la bi lisanil maqal, bi lisanil hal. Waɗansu malamai suka ce bi lisanil maqal ne. Abin da suke nufi da lisanil maqal, Allah yayi magana da halittu gaba ɗaya. Muna gurgudan ƙwayar zarra a lokacin nan, abin da shi fi komai kankanta wanda ba zai kwatantu ba saboda kankantarsa, tunda ido baya ganin sa sai an yi amfani da na'ura wadda take kumbura ƙananan ababai kafin a iya ganin sa, shine zarra, mafi kankantar abu. Lokacin kowa yana kamar haka, muna gadan bayan Annabi Adam alaihi salam, Ubangiji ta'ala ya fito da mu gaba ɗaya yayi mana magana, ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba da ya kamata ku yi bauta? Dukkan mu gaba ɗaya, da Yahudawan da Kiristan da musulmai da farare da bakake da maza da mata, don muka ce eh, kai ne Ubangijinmu, bilisanin hal. Malaman da suka faɗi wannan magana suka ce hujjarsu shine akwai hadisi cikin Bukhari da Muslim. Ranar tashin kiyama Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai sa a fito da, zai kirayi mutumin da Yake cikin wuta, wanda ya fi kowa ƙarancin azaba a cikin wuta. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tambaye shi, inda za a mallaka ma dukkan dukiyar duniya a ce taka ce, ka bayar da ita ka fanshi kanka daga wuta, za ka bayar da ita ko ba za ka bayar ba? Yadda dan adam ke da son dukiya, zai ce ya Ubangiji, wallahi zan bayar. Sai Allah ya ce da shi, na nemi abin da bai kai haka nauyi ba, na nemi abin da yake ƙasa da haka lokacin kana gadon bayan Annabi Adam, na nemi ka bauta mun ni kaɗai, kar ka yi wajen fassarar ayar. Ina ba ta fahimta. Akwai malaman da suka rinjayar da waccan magana ta farko, kamar irin su Imam Ibn Kathir, irin su Zamakhshari da waɗansu su. Akwai wanda suka rinjayar da wannan magana ta biyu, ta kofi ƙarfi saboda hadisin Bukhari da Muslim da sauran waɗansu hadisai suna shaida akan ta. Ubangiji ya ce wa kazalika nufassilu al-ayati, kamar haka ne muke rarrabe ayoyi cikin Alqur'ani, wa la'allahum yarji'un, ko mutane sa koma wa gaskiya, su bi ta, su riko da ita, su rayu akai, su mutu akai, don su samu kyakkyawan makoma gobe kiyama. Allah ce.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Ubangiji ce watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina, karanta musu labarin wannan da muka bashi ayoyinmu. Mun bashi ayoyinmu, abin nufi mun bashi ilimi, mun bashi sani game da wani littafi da aka saukar a sama. Malamai sun tattauna wajen tantance wannan mutum wane ne shi. Galibi idan kuna bin littattafan tafsiri su ce shine Bal'am ibn Ba'ura ko kuma Bal'am ibn Ba'ir a madadin Ba'ura. Haka waɗansu malaman tafsirin suka faɗa, suka ce wani malami ne da ya zamani da Annabi Musa alaihi salam, mutum ne wanda yake ya kasance mujabu da'awa, ana yawan ansa tambayarsa, wato an yi masa alƙawalin ansa masa roƙonsa in ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala. An ce yana da zaɓi na addu'o'i guda uku manya-manya, to duk sai yayi akan matarsa, kuma ya zanto duk yayi hasara. Dan matar tasa ta kasance a wannan lokaci wato ainihin tana cikin mafi munin mata cikin Banu Isra'ilawa. Sai yi tunani, to tunda ina da addu'a guda uku da aka ce in zaɓa, bari in yi ɗaya matata ta zama kyakkyawa. Ya roƙi Allah, ya Ubangiji, mai yadda ita ita ce mafi kyawun mata cikin Banu Isra'il. Sai Allah ya mai da ita sai ta zama mafi kyawun mata cikin Banu Isra'il. Ita kuma da daga ta yi kyau sai ta juya masa baya. To kan kuma addu'a saura biyu. To daga nan gurin sai ya Ubangiji, mayar da ita kariya. Sai ya roƙi Ubangiji, sai aka mayar da ita kariya. To kuma gashi sun haihu, kuma ta ki tafiya, kuma ga 'ya'ya. To sai abin ya dame shi. To kaga sauran addu'a ɗaya kawai za a karɓa yanzu. To yanzu ko dai ta ci gaba da zama a kariya a haka, ko kuma ya roƙi Allah ta koma can yadda take da wannan mummunar. Sai ya Ubangiji, mayar da ita yadda take da. To kaga shi addu'ar babu riba a ciki. Amma da mai kisoshi haka ake kawo su a cikin tafsiri, wallahi dukkaninsu ba su da asali ta fuskar sanadi, ba hadisi ne sahihi ba, kissoshi ne marasa asali, isra'iliyat ne, kisas ne isra'iliya wahiya da'ifa bal mawdu'a ma anzala Allah biha min sultan. Waɗansu malaman suka ce ayar tana magana ne akan Umayya ibn Abi Salt at-Thaqafi, wani mutum da ya rayu lokacin jahiliya mai fasahar gaske, wanda a cikin waƙoƙinsa na jahiliya za ga akwai waƙoƙin da akwai burbushin tauhidi a ciki, har manzon Allah ke cewa saura kiris da waƙarsa ta shiga musulunci, ma'ana saboda akwai maganganun tauhidi a ciki. Waɗansu kuma suka ambaci wani mutumin daban suka ce a kansa ayat ta sauka, amma dai zance mafi inganci babu wani sababin nuzul sahihi, sababin nuzul sahihi akan wannan ayar babu shi. Duk abin da za a ce maka wani ne sababin saukar ayar, wani ne sababin saukar ayar, to wannan bai tabbata ba a matsayin sababin nuzul.
Wa ala fardi sihhatihi, in mun kaddara cewa ma ya inganta, to kuma sanin ne cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Muka lura da faɗin ayar ne cewa ta shafi dukkan wanda ya siffanta da abin da ce ba ta takaituwa akan sababin sauka. Ubangiji ya ce watlu alaihim naba allazi atainahu ayatin, karanta musu labarin wanda muka bashi ayoyinmu, fansalakha minha, sai ya zare jikinsa daga cikin ayoyin. Al-insilakh shine kamar a zare akuya daga cikin fatarta, fedewa kenan bayan an yanka ta, ko kuma macijiya ta fita daga cikin sabarta, wato canja fata da macijiya ke yi bayan waɗansu kwanaki ko lokaci. Wannan shine al-insilakh a cikin larabci. To kaga akuyar da aka fede ta daga cikin fatarta, ko sa ko ragon da aka fede daga cikin fatarsa, zai iya yiwa ya sake komawa karo na biyu? To haka wannan malami ya cire kansa daga cikin iliminsa, ta yadda aikin shi daban, ilimin kuma daban. In ka kalli iliminsa baya da alaƙa da aikinsa, maganganunsa sun sha bamban da abin da Allah ya saukar ko ya ni'imta shi da shi na ilimi. Wato kenan dai baya aiki da iliminsa. Allah tsare mu. Fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi. Akan ce tabi'ahu, akan ce atba'ahu, akan ce kuma ittaba'ahu. Dukkan sa dai yana nufin bi. Sai dai idan an ce atba'ahu, da ya bi shi ya riske shi, ya kama shi a hanya. Amma idan an ce tabi'ahu, kila ya kama shi, kila bai kama shi ba. Haka an ce ittaba'ahu, kila ya kama shi, kila bai kama shi ba. Amma duk lokacin da aka ce atba'ahu, to lalle da ya bi shi din ya kama shi. Ina fata an fahimta. Da haka fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi kuma ya cin masa a hanya. Wa kana min al-ghawin, fa kana min al-ghawin, ya kasance ku batattu. Allah ce walau shi ina inda mun ga dama la rafa'nahu biha, da mun ɗaukake shi a sanadiyar waɗannan ayoyi da muka bashi. Walakinahu akhlada ila al-ardi, amma ina ya karkata zuwa ga ƙasa. Abinda ake nufi da akhlada shine mala ila al-ardi, abin nufi ya karkata zuwa ga duniya. Ya fifita abin da zai samu na duniya, da arziki da zai tara, da matsayi da zai samu, da mabiya da muridai, shi ya fi so sama da ya faɗi gaskiya ya rasa waɗancan al'amura. Wata ba hawahu, sai ya biye wa son zuciyar shi. Allah ce fa masaluhu ka masalil kalbi, misalin sa kamar misalin kare ne. In tahmil alaihi yalhath aw tatrukhu yalhath. Na farko da lafazin yalhath daga lahatha yalhasu lahathan ko luhathan. Akan ce lahatha fi'li madi, yalhasu mudari'i. Idan kaga dama madi din ka iya cewa lahisa ko lahisa ko lahatha. Allahsu a cikin larabci shine zaro harshe da kare ke yi. To kuma kare yakan zaro harshen sa ne, ko da yake dabba yawanci duk dabba ma'abuciya kafa huɗu takan zaro harshenta a sanadiyar gajiya ko kishirwa mai tsanani ko yunwa. Gajiya, kishirwa, yunwa na sa sai dabba ta rinka zaro harshenta kamar ya fito ya faɗo ƙasa. To amma kare shi ko yana jin yunwa ko baya jin yunwa haka yake, ko yana jin kishirwa ko baya jin kishirwa haka yake, ko ya gaji ko yana cikin wadataccen hutu haka yake. Kullum yana zaro harshe yana lallage, yana zazzare harshensa kamar zai faɗo ƙasa. To sai Ubangiji ta'ala ya kwatanta malamin da ya ƙi gaskiya da kare. Kaga dai na farko dai kare dabba ce mai arha, ba ta da daraja. Ina jin a kowane yare na duniya aka ce da mutum kare an yi masa ba'a, sawa'un a Hausa ne, a Turanci ne, a cikin yaren Kanuri ne, a Shuwa Arab ne, in dai aka ce da mutum kare to ina jin an zage shi sosai da sosai ko a wani yare. To sai Allah ce fa masaluhu ka masalil kalbi, shi malamin da baya son gaskiya misalin sa kamar misalin kare. In tahmil alaihi yalhas, kare ne lokacin da ka kai ɗauki gare shi kamar zaka kore shi, za ga yana lallage yana zaro harshe. Aw tatrukuhu yalhas, in ma ka ƙyale shi za ga yana lallage yana zaro harshe, yana cikin gajiya yana zaro harshe, baya cikin gajiya yana zaro harshe. To shi malamin da baya son gaskiya, yana cikin wadata yana son kuɗi, baya cikin wadata yana son kuɗi, ko yaushe yana son kuɗi, ko yaushe yana fadanci. In yana cikin wadata so yake ƙara, in baya cikin wadata kuma ballantana kuma a wannan lokacin. Kullum yana fadar ko masu mulki ko yana fadar masu wadata. Duk lokacin da zai ja wata aya so yake ga yayi iyakacin ƙoƙarin shi bata ci karo da abin da masu bashi zakka suke so ba. Kar ta ci karo da su abin da ake bashi nan zakka ya ragu. Kar ta ci karo da bukatun masu mulki, kujerar da zai samu ta aikin haji ko umara ta makale ko ta yi latin zuwa.
Ko yan ana bashi biyar ya haushi da matansa da 'ya'yansa, a mayar da ita ɗaya ko a mayar da ita biyu ko a jingine shi ma gefe guda. Sakamakon haka sai ya ɓoye gaskiya, yana ji yana gani. Babu mutumin da idan ya gyaru yake da amfani a cikin al'umma irin malami, babu kuma mutumin da idan ya lalace yake da illa a cikin al'umma irin malami. Domin malami kusan uba ne ga kowa, da mace da namiji, da sarki da gwamna da minista, kowa na buƙatar malami, kowa na jin cewa yana da malami. To amma malamin wanda zai iya faɗa masa gaskiya, ko wanda zai masa tsubbo da rufa ido, ko wanda zai masa roƙon Allah, ko wanda zai masa laƙani. Kaga malamai kala kala ne. Akwai malamai na bugon kasa, waɗannan ba malamai ba ne ba, 'yan duba ne. Akwai malamai waɗanda za su ce su masu roƙon Allah ne, wato sun mayar da kansu su ne wasita, tsani tsakanin buƙatar ka da Allah. Wato kamar su ne suke jin yaren Allah, sai in su suka faɗa sannan Allah ya biya maka ko ya biya miki. Kai ba za su baka addu'a su ce gashi ka karanta ba, ba za su baki ba su ce ki karanta, ga kuma lokutan da zaki tashi ki karanta, lokutan da manzon Allah ya bayanin ana karɓa addu'a. Akwai auqatun mubaraka, lokuta masu albarka. Akwai adiyatun mubaraka, addu'o'i masu albarka. Akwai azminatun mubaraka, zamunna masu albarka. Akwai amkinatun mubaraka, wurare masu albarka. Ba zai ɗora hannunka akan wurare masu albarka ba, ba zai ɗora hannunki akan lokuta masu albarka ba, ba zai karantar da kai kalmomi masu albarka wanda suka zo cikin Alkur'ani ko ingantattun hadisai kan cewa ka roki Allah da su Allah zai biya maka ba. Shi sai dai shi ka bashi, wato ku yi yarjejeniya na kwangilar roƙon Allah kai da shi, ya yi maka irin wanda kake so, ko a nan gida Najeriya ko kuma a je Saudiya, ko mai tsada ko mai arha, ko da za a kwana ana yi ko da ba za a kwana ba, ko da za a soke Alkur'ani sau ɗaya, ko da za a soke sau 10, ko da za a je a yi ɗawafi 50, ko da za a je a yi ɗawafi 100, ko da za a je a yi maka ɗawafi bakwai, ko a yi bakwai so bakwai. Duk wannan tsubbu ne, ba gaskiya ba ne. Tsubbu ne, ba inda Allah ko manzansa ya ce wai sai mutum ya yi ɗawafi 40 ko ya yi ɗawafi 50 ko sai ya yanka sa sannan an sa bukatarsa. Ba inda Allah ya faɗi wannan. Kai tsaye abin da Allah ce udu'uni, ko yankan bai ce kai ba, udu'uni astajib lakum, roƙe din an sa maka. Duk wanda ya san larabci ka tambaye shi, da wanda shi dama can asalinsa balaraban ne, da kuma wanda ko yayi irin mu, tambaye shi ud'uni fi'il al-amr ne wanda talab ne, astajib lakum jawabu talab ne, da roƙan da ansawar daidai suke. Shi yasa ba kawo wani abu a tsakiya ba, ba kawo wani abu a tsakiya ba, dan ba abin da ke shiga tsakanin roƙon da ansawar. To ballantana ka ce an roƙa amma ansawar ba za ta zo ba sai an zubar da jini, sai an yanka rago, sai an yanka bakin bunsuru, sai an yanka sa, sai an yanka kaza mai wake wake, ya zama bokanci. Wallahi tallahi ba na shakkar bokanci ne in an ce Allah baya ansa addu'a sai an yanka, bai shakka. Kawo hujja in kana da ita. Ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'ata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ka kawo cikin Alqur'ani ko hadisi ko a tarihi gyararre, kawo shaidu na tarihi lokacin khulafa'ur rashidun Abubakar, Umar, Uthman, Ali, ko lokacin a'immatul mazahib al-Imam Abu Hanifa ko al-Imam Malik ko al-Imam Shafi ko Ahmad bin Hanbal, cewa ga wani ya zo an yi addu'a amma an ce addu'ar ba za ta amsa ba sai an yanka. Wallahi tallahi damfara suke muku, damfaran ku suke. In sun isa su shiga talabijin da rediyo su karyata su ce gashi a tarihi manzon Allah ya yi addu'a amma sai da yanka aka ansa. Roƙon ruwa fa manzon Allah na cikin hudubar Juma'a, gari ya kama, ba ku buƙatar ka ba kai kadai, ƙasar gaba ɗaya ba abinci, ta bushe kamas ba ruwa. Balaraban kawai ya shigo, shi ya manta ma da hudubar ake yi, ya ce manzon Allah ana cikin yunwa da fatara, dabbobi na mutuwa ba abinci. Manzon Allah bai tsaya wata wata ba sai daga hannu ya ce ya Ubangiji saukar mana da ruwa, Allahumma agisna, Allahumma agisna, har sai da aka ga kyallin hamatarsa. Kafin ya sauke hannu sai kawai ga wani girgije ya ginu a sararin samaniya. Kafin a kammala hudubar ruwa ya fara sauka, sai da aka yi mako guda ana ruwa. Ina batun sai ya sauka daga kan mimbari ya je ya yanka sannan buƙata ta biya. So da ka ba wani ba ne, in kayan niyyar kana son ka yanka dan Allah sai ka yanka dabba ka je ka samu wata makarantar allo. Bayan Allah ne almajirai sun daɗe ba su ci nama ba, ba ya da alaka da wata addu'a da aka yi maka. Sai ka ba su. Sai ka je asibiti, asibitin yara, Bayan Allah ne waɗansu abinci ma ba su ci ba. Ka je asibitin mata, ka je ɓangaren mata masu yoyon fitsari, ka je asibitin maza, ka je duk inda ya kamata, ka yanka sa nan, ka yanka rago nan, ka sa a yi musu tsire can, ka sa a yi musu balangu, ka ce waɗannan bayan Allah marasa lafiya. Ka tambayi likitoci da me da me ake buƙata na gina jikin wane, gashi ya kyamshi akan gadon asibiti. Za a ce ma Allah kalle ci kwai guda uku a yi ne, shikenan kawo masa kwai guda uku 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 so 30, ka gani in bai murmure ba. Kawai ka je kayan rago, ka je ka ba ni bakin malami akan bakin buzu da bakin rawani a kansa. Ina tsafi ne, tsafi ne, ina faɗa ma gaskiya. Ga bayan Allah asibiti, kun kuna bata lokaci, ku je ku taimake su a asibiti, ku je ku taimake su a gidan yara. Ba zai iya mu gama ayar haka ba. Fa atbahu shaytanu fa kana min al-ghawi walau shi'na la rafa'nahu biha ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. Allah ce wannan shine misalin waɗanda suka karyata ayoyinmu. Faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Kissanta wa mutane labari, labarta musu labarin, la'allahum yatafakkarun, ko sa sake tunani, kyakkyawan tunani. Ragowar bayanin da ayar take buƙata sai yammacin gobe idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.